To jama'a, barkanmu dai. Muku na mata suka ce anti corona, anti corona, anti corona, wannan anti corona ta ƙi tafiya, ta zo ta yi mana katutu. To muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrinta. Mun zanta da malamin da muka saba zantawa da shi, ko da ke suna da yawa, wato Malam Umar Kwanan Mai Shayi, inda ya yi mana ainihin tambihi dangane da yadda za mu ainihin kare kanmu daga kuma kuɓuta daga ainihin wannan cuta, inda ya kawo mana bayanai dangane da ainihin abin da ya shafi addinin Musulunci, wato likitan likitoci Manzo Allah, da inda abubuwan da ya faɗa wanda yake inda al'umma suna bi da ma tuntuni wallahi wannan abu ma bai ainihin yawaita haka ba. Sai ya zama kuma dai gashi nan dai gashi nan, amma kuma dai menene, bari mu ji irin tambayin da shi Malam Umar Kwanan Mai Shayi mana yayi mana a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya halicci ɗan adam ya kuma shirya masa abinci, wanda ya ce mata allakum wa li'an'amikum. Wa Allah madaukin sarki ya ce mun fitar muku da tsiri wanda yake kun shuka shi da ma wanda ba ku shuka shi ba, domin ku yi amfani ku ku ci, sannan dabbobinku kuma su yi amfani da shi. Nan inda Allah ya ce mata allakum wa li'an'amikum, banda ci akwai waraka ciki, domin Allah shi ne wanda ya ƙaga ɗan adam a cikin garin da ya ga dama ya ƙaga shi. Don haka kuma a cikin wannan garin ya halatta masa abincin da zai ci, kuma a cikin wannan garin ya nuna masa in ya ci abinci ya kai matuƙa zai iya ɗauka cuta.
In ya ci da yawa kenan.
Idan ya ci da yawa, sai ya nuna masa kuma hanyoyin da in ya bi zai iya kare kansa daga ɗaukuwa ga cuta. Inda za ka tabbatar da hikima ta Ubangiji, ka duba ka ga tsirin da aka yi ta maka, waye sanar da kai wannan in ka ci shi za ka yi ƙiba? Waye sanar da kai wannan in ka ci shi zai zama halaka gare ka? Ashe wanda ya sanar da kai wannan, to ya sanar da kai maganin da za ka yi amfani a kuma wannan ƙasar. Mutane sun kashi kashi huɗu ne. Akwai wanda yake Harun ne, akwai wanda yake barun ne, akwai kuma wanda ya haɗa kashi biyu ne. Akwai wanda shi jikinsa kullum a cikin zafi yake, akwai wanda busasshe ne, akwai wanda ɗanye ne jikinsa, akwai kuma wanda shike ya haɗa ɗanye da kuma bushewa. To duk lokacin da aka ce ka yi amfani da maganin da wani ya amfani da shi, to ashe babu fa'ida idan aka je wajen ɗiba jini a ce wannan group nashi daban, wannan group nashi daban. Idan har za a bambanta wannan, to ya kamata wajen magani a tsaya a lura wani magani ne za a sha wanda zai ba da fa'ida. To Allah ya hitar da itace musamman a yankin Afirka gabaki ɗaya, bisa ga yanayin launin fatarsu, sai Allah ya fitar musu da itacen da za su ci, su ci abinci, dabbobinsu su ci, sannan kuma su yi magani da waɗannan itacen. Hatta da Turawa sun tabbatar da cewa babu nama mafi ingantuwa irin naman dabbobin da suka yi ta daga Afirka. Me dalili? Saboda itacen da suke amfani da shi. A cikin itacen ma akwai ƙwaƙƙwaran lafiya a ciki. Ba za ka iya haɗa kanka ba da mutumin da ke cin kaza irin wadda aka yi ta ƙarni na lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu da kaza wadda kai kake kiyonta a gidanka. Ba za ka iya haɗa mutumin da ya ci tumatur ɗin da aka yi masa amfani da sinadari ba da tumatur ɗin da kake amfani da shi a gidanka. Albasar da kake amfani da ita da kafin a lalata ta, da tafarnuwar da kake amfani da ita kafin a lalata ta, ita kawai musamman Allah ya albarkace ta ne don ta yaƙi cuta wadda cutar baka san irin ta ba, mai ƙwaya-ƙwayin cuta wadda ake kiranta virus, kuma ana kiranta jarasum da Larabci. Wannan ƙwaya-ƙwayin cuta ga baki ɗayansu da bacteria dukkansu sun tattara ne ta hanyar inda ake samun warakarsu ta ƙarƙashin waɗannan tsiri wanda na gaya maka. Idan na ce maka ita tafarnuwa ita ce gaba, domin ita ce wadda take yaya ga albasa. Wasu kan ce musu 'yan biyu, amma akwai bambancin tafarnuwa, akwai kuma bambancin ita albasa. To sannan in ɗauko na ce maka watan abin nan jinja shine Watan citta.
Citta.
Sannan na ce kanumfari. Su wannan za ka gane akwai bambanci bisa ga ɗanɗanonsu da daɗinsu a lokacin da ake sa su a cikin abinci. To sannan akwai abin sha Wanda dama ƙarƙashin aya wadda take Allah ya magana cin, ya yi magana lafiya, ya yi magana cuta. Da ya ce kulu, sannan ya ce washrabu, don in ka ci baka sha ba, to ba za ka ji daɗi ba.
Akwai matsala.
To sannan ya ce wala tusrifu. Ma'anar wala tusrifu, in kuka ci abin ya ƙure, babu shan kuma, amma an ci da yawa ko kuma an sha da yawa, to cuta za ta biyo ba ciki zai kumbura, an yi overdose.
An yi overdose ke.
So dole ne a samu matsala. To kamar yadda kuma manzon Allah fiyayyen likitoci a duniya wanda babu kame-kame, yanzu wannan cuta da ta bayyana a duniya an tabbatar da cewa ba ta da magani, amma kuma an ɗauki nasihar manzon Allah yanzu ita ce magani.
Sallallahu alaihi To.
Na farko dai manzon Allah shine ya ce hatta da kwanciya in za ka yi sai ka wanke hannunka ka kwanta, sannan in ka tashi, domin ce alwudu'u qabla ta'am, sannan walwudu'u ba'da ta'am. Ba alwala aka ce kai ba, wanke hannunka kafin ka ci abinci, wanke hannunka bayan ka gama cin abinci. Annabi shi kaɗai faɗi haka duka a cikin annabawa. Sannan abin da zai ƙara baka sha'awa, Malam Salisu, akwai maganar da annabi ya ce idan ka ci abinci baka wanke hannu ba, idan ka kwanta, duk abin da hannunka ta taɓo kai ka ja ma kanka, duk abin da bakinka ya taɓo kai ka ja ma kanka. Domin ainihin iska su ne masu zuba virus, aljanu sukan yi kokowa a bakin mutumin da ya ci abinci bai kurkura bakinsa ba.
To.
Sukan yi kokowa a hannun mutumin da ya ci abinci bai wanke hannunsa ba. Da daddare ko sai annabi ya ce to in ka tashi kada ka yadda ka yi amfani da wannan hannun. Ya ce baka san inda ta kwana ba. Ma'ana waɗannan ƙwayaƙwayin cuta masu zubawa su ne ainihin iska waɗanda baka ganin su, domin sukan zuba yawunsu. Wannan yawunsu shine tabbacin ƙwayaƙwayin cutar da abin da Turawa suka kasa ganowa. Amma mu dama annabi ya gaya mana, shi yasa ma yake cewa duk lokacin da za ku sa ruwa a salka, ya ce ku ɗaure mata baki. Idan za ku zuba ruwa a randa, ku rufe ta. Sannan in kuka wanke watan kwanukanku, ma'ana kwanukan cin abinci, to ku kifar da su. Ya ce a shekara, duk shekara akwai wata ƙwaya da take yawo, ita ake kira annoba, wadda iska ke tafi tare da ita. Yana nan a cikin littafin Ɗibbin Nabawi, wanda littafi ne na Ibn Qayyim shi ya rubuta wannan littafi. Hatta da yanda cururukan suke faruwa annabi ya faɗi. Ya ce idan ta zo za ta zuba, idan ta zuba kuma duk wanda wannan ƙoran in kuka yi amfani da shi zai iya zama muku bala'i a cikin gidan, za a yi ta mutuwa. To shi ta faru.